Ƙarƙashin shugabancin Yarima Zariya, wanda ke taimaka da tsara matasa masu tsaya kai da bata aka samu kuɗi wannan makaranta. Saboda haka muka cewa ya kamata mu zo mu sanar da mai martaba sarki bisa halin da ake ciki. Ƙara samun tabaraki da kuma goyon baya wurin mai martaba sarki domin ci gaban wannan makaranta da al'umma ta. Wannan makaranta an assasa ta bayan shekara 10, wajen shekara 10. Sheikh Malam Ibrahim Khalil shi ne ya assasa wannan makaranta. Da farko an fara koyar da yara ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Dalilin da ya sa, saboda an bar yaran a baya, musamman wajen an zo jarabawa shiga jami'a. Aka ce dole sai an yi amfani da kwamfuta, yaran kuma ba su iya ba. Saboda haka Sheikh Ibrahim Khalil ya ga cewa bai kamata a bar mu a baya ba ko da wani lokaci. Aka assasa wannan makaranta, ake koyar da su ilimin kwamfuta. Da ƙarshe aka zo sai kuma aka sami cewa wajen ɓangaren abin nan kimiyya ana barin a baya shi ma. Sai aka shigo da koyar da harshen kimiyya da turanci gaba ɗaya da lissafi, duk dai wani abu wanda yake yaran za su samu ci gaba, aka shigo da shi. Aka sami jajirtattun malamai suka tsaya ake ta koyar da yaran, kuma alhamdulillah aka samu nasara a wajen jarabawa. Bayan haka da tafiya ta tafiya, sai aka ce to a ƙara bunƙasa abubuwan. Sai aka ci gaba da shigo da waɗansu darussa kamar na koyon ayyuka sana'o'i, ana yin su takalma, su jakunkuna da zannuwan gado da kayan shafe-shafe ma na mata, duk aka fito da su ana yi. Mutane da yawa sun samu ayyukan yi, sun samu ayyukan yi, sun samu sana'o'i. Sannan kuma da gaba sai aka ce to me yasa ba za a ɗaukan ba, an bar mu a baya wajen kiwon lafiya? Wannan makaranta kuma sai ta ƙara buɗe wani fanni na koyar da yaran ta ɓangaren kiwon lafiya. To saboda haka yanzu a cikin halin da muke ciki ma, muna nan an yaye ɗalibai a cikin wannan tafiya aƙalla za su kai mutum 1000 daga shekarun da aka fara. Saboda haka yanzu muna da rassa waɗanda suka kai santoci da aka kai aka buɗe a cikin garin Kano da wajen Kano sun kai guda 10. A hali ma yanzu wasu ma maƙwabtan jihohinmu su ma sun nemi izini a je a buɗe musu, kuma mun je mun buɗe musu kamar su Jigawa, har Yobe ma an je an buɗe wannan makaranta. Tana nan tana ci gaba. Saboda haka muka cewa za mu zo nan ga ƙara sanin mai martaba halin da ake ciki, ya ji irin gudunmawar da wannan makaranta take ba al'ummarmu, don mu samu goyon baya wajen mai martaba sarki, mu samu tabaraki, mun ci ga mu kawo wannan ziyara da sanar da mai martaba halin da ake ciki. Da fatan kuma mai martaba zai ba mu haɗin da goyon baya, wanda mun san cewa duk iyayen al'umma dama su ne kan gaba a cikin irin wannan tafiya da ake yi. Saboda haka mai martaba sarki, muna neman alfarma, taimakon gudunmawa a cikin wannan tafiya tamu, kuma a ƙara jaddada mana godiya ga waɗanda suka yi wannan ƙoƙari, musamman Yarima Zariya, da ya tsaya kai da fata ya tabbatar wannan makaranta ta samu buɗewa a Kano. Wannan sallah ta Gaya ya kamata ta zama tarihi.
San barka, san barka.
Allah Ubangiji ya taimaki mai martaba sarki.
Amin.
Allah ya ƙara martaba sarki lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara wannan fada lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya taimaki wannan fada. Ya taimaki wannan ƙaramar hukuma da jihar mu ta Kano gaba ɗaya.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasar mu baki ɗaya.
Amin.
Duk abubuwan da suke damun Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Allah ya mana maganinsa. A ƙarshe muna neman alfarmar mai martaba sarki a samu hoto na tarihi mai martaba sarki wanda za mu riƙa gani muna tunawa, muna jin daɗi, za mu sa a cikin ofisoshinmu insha Allah. Wannan shi ne muke a ƙarshe. Mai martaba sarki, Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Amin.